Lokacin da kake zaune a farfajiyan idi, ana so ka yawaita yin kabarbari, ba wai ka zauna kawai ka yi shiru ba, ko kuma ka fito kana danna waya ko kana wani abu makamancin wannan. Ko wa'azi a wannan ranan, ba a ce wai a yi wa'azi a ranan idi ba. Domin yin wa'azi a ranan idi ko lokacin da mutane suke jiran liman ya zo, wannan tana daga cikin bid'a waɗanda aka ƙirƙira wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai san da ita ba. Domin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya shar'anta mana yin kabarbari ne, bai shar'anta mana yin wa'azi ba a ainihin wato farfajiyar idi. Domin yayin da mai wa'azi ya zauna a gaban ku yake wa'azi, kuma can an jima sai ya ce mutane kada a manta da kabarbari. To yanzu kabbara za ka yi ko jin wa'azi za ka yi? Ba zai yi mutum ya da abu guda biyu a lokaci ɗaya ba. Abin da ake so.